A da ɗumi-ɗumi ne za mu kawo muku labarin irin abubuwan da suke faruwa a yau a Katsina. Muna da tagwayen labarai wanda za mu kawo muku. Na farko, 'yan gwagwarmayar CNSP yadda suka fito suka yi ca akan wannan zance, irin abubuwan da suka faru na list ɗin mambobin da aka fito da su na 'yan majalisu, inda ƙalubale ya fito a cikin wannan abubuwa, inda 'yan gwagwarmaya suka yi ta faɗar irin abubuwan dai da suka yi faruwa. Wasu sun goyi baya, wasu kuma suna ganin ba su goyi baya ba, akwai ɗan kurakurai da kuma gyara da ya kamata a yi. Sai kuma labarinmu na biyu, wato Malam Hassan Abdullahi da aka zaɓa shi ma ya zama ɗan majalisa, shi ma mun gano waɗanda suka kawo shawara a irin abubuwan da ya kamata a yi akan ba shi kaɗai ya kamata a ba ba. Akwai 'yan social media su ma da suke yin waɗannan abubuwan, amma ba a ba kowa ba sai shi kaɗai. Shi ne su ma suke fitowa suke nuna to ai ga yadda ya kamata a yi, suke dai ba da shawarwarinsu. So kafin mu kawo muku labarai, za mu so ku danna mana subscribe, ku kuma latsa mana alamar ƙararrawa saboda jin daɗin yadda muke kawo muku labarin da ɗumi-ɗumi da a zafin shi. Labarinmu na farko, rahotonmu na farko, mun ga 'yan social media a yau ɗin nan sun fito, social media ta yi ɗumi, kowa yana faɗan albarkacin bakinsa irin wannan list ɗin da aka fito da shi, aƙalla mutane 200, wanda wasu suke ganin cewa bai kamata a ce wa'annan sunayen sun kai har 200 ba, kamata yi a ebi mutane kamar 80 da wani abu. Da social media a yau ta ɗau ɗumi, ta ɗau ɗumi, inda ga su nan kamar yadda kuke gani, kowa dai yana faɗan ra'ayinsa na yadda ya kamata a yi. Akwai wasansu a ciki sun fito sun ba da shawarwarin to a abin da ya kamata a yi akan cewa wa'annan 'yan majalisu da aka fito da sunansu, to fa su san fa da sani ba fa zaɓe aka yi ba, su tsaya su yi wa mutane aiki tsakani ga Allah, ba wai kawai su dinga yin abubuwan da aka yi ba. Ba zaɓen su aka yi ba, wakilci ne aka ba su don su je su riƙe amana, ba wai su je su dinga yin abubuwan da ba a so su yi ba. Sannan an kuma ba da shawara akan cewa to duk wa'annan fa mutane in dai ana so su yi aiki, to ya kamata kada su zauna a babban birni wato Niamey, kowa ya dawo gida, saboda a nan ne idan suka dawo gida to za su dinga yin aiki tsakani ga Allah, ba wai a bar su ba su zauna a birnin Niamey, sai dai kawai idan wata matsala ta kuma tashi a buga musu waya. Wannan ɗan gwagwarmayar CNSP suna ganin ba daidai ba ne ba a ɗauki shawararsu a yi amfani da ita. In kuwa ba a yi haka ba, to za a koma gidan jiya kamar lokacin PNDS tana mulki. Ya kamata a samu sauyi, ba wai su je su zauna a Niyaman ba, ba sa jin koken jama'ar da suke wakilta. Suka ba da shawarar lalle Abdurrahman Tchiani ya san da wannan abin da suke ba da shawara, saboda shawara ce mai kyau kuma wanda idan an bi ta ne za a samu abin da ake so. Amma in dai har ba a bi ta ba, aka rabu da su suka zauna a babban birni wato Niamey, to dole za su yi son kai. So a dawo da su cikin jama'a a inda suke wakilta, kowa ya zauna a gida ya dinga jin koke-koken menene ya kazo, me kuma ne shi ma dai yaka. Yau dai social media ta ɗau ɗumi a kan irin wa'annan maganganu da ake yi, wato musamman ma mun gano wannan ɗan gwagwarmayar ɗan CNSP, wato ɗan ƙasa, shi ma ya fito ya yi bayani akan haka, ya kuma ƙara da ba da haske akan irin abubuwan da suka faru a baya. Sai a ta buga wa 'yan majalisu waya suna can Niamey, sai sun ga dama za su ɗauka, in ma kuma ba su ga dama ba ma ba za su ɗauka ba, saboda suna kuma ganin yanzu sun hau kan mulki sai yadda suke so su yi.
Sai kuma a labarin da muka samu, saboda yanayin tsaro za a mayar da wato House of Assembly ya zama a tsakiyar Nijar, saboda abu da ka zo da ka tafi, saboda security reason za a ɗauke ta daga Niamey saboda ta yi waje da gari, za a dawo da ita tsakiyar gari wanda kowa zai iya zuwa ya ziyarce ta, ya ɗan faɗi kokensa dai in hakan ta taso, saboda security reason, irin abubuwan da suke faruwa, gwara a ɗauki mataki kafin a ce abin ya faru. Kamar a Najeriya da ga capital ɗin Najeriya wato a Lagos yake, amma yayi nesa gari, aka tsaya aka yi tunanin to ai ya kamata a dawo da shi tsakiya saboda security reason, irin abubuwan da ka zo ka faɗi ba dai hakan dai ake so ba, saboda security reason kaga aka ɗauke ta. Ta kuma labarinmu na gaba, inda jiya muka ga sunan Malam Hassan Abdullahi, wannan ɗan gwagwarmayar CNSP, sunansa ya fito a cikin jerin 'yan majalisu wanda yanzu suke riƙon ƙwarya. Muka ga sunansa, to muna yi masa barka, muna yi masa kuma san barka da irin wannan matsayi da Allah ya bashi. So ya duba Allah, ya duba Annabi, ya tsaya ya ga kuma abin da ya kamata ya yi, ya ci gaba da jajircewa dai da sauran dai abubuwan da ya kamata a yi domin me? Domin ci gaban Nijar ɗin da kuma irin abubuwan da ake yi. Don ba ku manta ba, Malam Hassan ya jima yana kare muradun CNSP, yana fito da ayyukan alheri na CNSP, yana kuma mai da martani ga duk wanda ya soki CNSP ɗin da kuma sauran dai abubuwa. Malam Hassan, muna yi maka barka da wannan abu. Sai dai kuma shi kaɗai ne a 'yan gwagwarmaya ya sami wannan matsayi, inda muka ga 'yan gwagwarmaya dai sun fito su ma suna dai ƙara ƙaimi irin dai abin da yake dai faruwa, suna dai ƙara ƙaimi, suna yin dai abin da ya dai kamata. Amma dai ba mu ga sunan kowa ya fito ba akan wannan mulki da aka bayar. Sai dai akwai sunayen malamai, akwai sunayen mata, akwai sunayen matasa, akwai sunayen sarakunan gargajiya da dai sauransu. Duk an zaɓi mutane saboda su je su wakilci mutanensu akan irin wa'annan abubuwan na ci gaba da za a kawo a kuma Nijar ɗin. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wa'annan labarai da muka kawo guda biyu? Rubuta mana a comment section, saboda ra'ayinka zai ba da citta akan irin wannan maudu'i da ake ta tattaunawa a kai na wannan sunaye da Abdurrahman Tchiani ya fito da su daga ofishinsa na wakilai ɗan majalisu da aka naɗa a yau yau ɗin nan.